Ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa kan lura da irin ƙwazo da gudunmuwar da ɗaiɗaikun mutane da hukumomi daban-daban ke bayarwa ga ci gaban ƙasa da al'umma, ta kuma karrama su domin ƙarfafa musu gwiwa su ci gaba. Akan haka ne ƙungiyar reshen jihar Zamfara, bayan nazari akan sabbin tsare-tsare da shugaban zartarwar hukumar tara kuɗaɗen shiga na jiha, Alhaji Ali Aqilu Dama Bungudu, ya fito da su, waɗanda sun taimaka wajen samar da ƙarin kuɗaɗen shiga ga jiha, ta ga dacewar bashi lambar yabo.
Irin tunaninmu kai zara shine muka ga ya kamata mu karrama ka a sakamakon ƙoƙarin da kake ma al'ummar jihar Zamfara wannan.
Shugaban ƙungiyar 'yan jarida na jiha, Comrade Bello Ibrahim Oko, wanda ke tare da rakiyar sauran mambobin majalisar zartarwar ƙungiyar, ya ce gabatar da lambar yabon ya biyo bayan la'akari da suka yi da irin ƙoƙarin da yake yi, musamman wajen toshe kafafen almundahana ga kuɗaɗen shigan gwamnati.
Mun sani yadda ciyaman ya samu ofis ɗin nan, sannan muna biye da abin da ya kawo na ci gaba.
Da yake mai da jawabi, shugaban zartarwar hukumar tara kuɗaɗen shiga na jiha, Alhaji Ali Aqilu Dama Bungudu, ya yaba wa ƙungiyar 'yan jaridu bisa karrama shi, yana mai cewa hakan zai ƙarfafa mishi gwiwa matuƙa. Alhaji Ali Aqilu Dama, wanda ya bayyana matsalar tsaro a matsayin babban abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya wajen samar da ƙarin kuɗaɗen shiga ga jiha, ya ce duk da haka ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen lalubo ƙarin hanyoyi da za su samar da kuɗaɗe ga gwamnati don kawo ci gaba.
Matsalar tsaro tana shahuwar tattalin arziki, shi kuma an sa haraji, sai da haɓakar tattalin arziki ne ake iya karɓar haraji. So wannan ya sa aikinmu ya zama da matuƙar wahala.
Shi ma sakataren hukumar kula da tara kuɗaɗen shiga na jiha, Alhaji Shehu Dandare, ya yi tsokaci akan ba da lambar yabon tare da bayyana wasu tsare-tsaren da suka fito da su a hukumance.
Na ga wasu haɓasoshi wanda wannan shugaba ya wanda su kaɗai masu sanci a karrama shi da wasu sauran abubuwa. Musamman na san a lokutan baya mun yi ta faɗi tashi game daga cewa 'yan kabu-kabu sun ba da tasu gudunmawa wajen haɓaka arzikin jiha, ta ba wani abu cikin kaso na abun da suke samu a matsayin haraji, amma a baya cikin. Amma zuwa wannan shugaba, ni ga nake ba ba.
Halliru Muhammad Umar.